Su idza badashtum, in suna riko, badashtum jabbarina, suna yi ne ba afuwa, ba rahama, ba shafaka, har abada, har su gama rikon iyakarsa kenan, sai sun kai ga mutum ƙarshe kawai, sai sun gama. In kai musu laifi babu kai kawai, shikenan. To.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ya ce a'a, ku ji tsoron Allah, ni ko ku bi ni in ba ku san Allah ba, ko ba ku san yadda ake tsoron Allah ba, in kwatanta muku yadda ake tsoron Allah. Sannan sai ci gaba da wa'azi da ya ce me?
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون.
Wattaqul ladhi amaddakum, lalle ku ji tsoron ubangijin da ya muku madadi, ya daɗe ku, ya ni'imce ku, bima ta'lamuna, da abin da kuka sani. Bai faɗi abin ba, ya ce abin da kuka sani. Irin waɗannan fa, kamar yadda kullum nake faɗa, kada ya zama ka ji ana wa'azi, annabin Allah ne nan, shi ma ma'aiki ne daga Allah, yanayi wa al'umma wa'azi, kakka zaci waɗancan al'ummar da su ake, duk abin da aka faɗan nan kai ma hakan take. Kai ma ji tsoron Allah wanda ya maka madadi da abin da ka sani. In an tambaye ka me ka sani wanda Allah ya maka ni'ima da shi, ai in za a baka cike tuku ba za ka, wallahi ba za ka iya kirgewa ba. Faɗi abin da Allah ya maka ni'ima da shi, haka ban lahira ba za ka iya faɗa ba. Ah to, gani a cikin ganin kasan ni'ima nawa ce? Ji, a cikin ji ni'ima nawa ne? Magana, a cikin magana ni'ima nawa ce? Lokacin da za ka yi magana, kai ka san abin da aka ce shi ɗaya wani abu ya ƙasa, shi wani abu ya sama, harshen shi kuma ya haka, sannan kalma ta ɗoru a kan kaza, duk wannan ni'ima ce. Ni'imomin suna da yawa sanda za ka yi magana, combine ɗin ni'imomin da Allah ya haɗa cikin magana suna da yawa. Yau baka ji ba, kaga na farko akwai wanda kwata-kwata baya magana, ai ka san shi. To baka san kuma wani wanda yana magana kuma ba a ji ba. Shi ba za ka ce baya yi ba, amma ba a ji saboda an rasan masa da waɗansu ɓangaren ni'imomin wanda za su sa a ji. In yana yi sai a ce ba ji ma me yake cewa, amma harshen na ɗagawa, lafazin na yi, amma ba za a ji me yake laftawa ba, saboda an rasan masa da wasu ni'imomin, kai kuma an haɗa maka ita. Gashi ina magana raɗau, ko ba ku ganewa? Alhamdulillah. To wannan ni'imomi ne na Allah. To kowace ni'ima ɗaya a ƙarƙashinta ni'imomi ne. Sai a ce ni'imar magana, kaga ɗaya kenan. To a ƙarƙashinta ni'imomi nawa ne? Ni'imar tafiya, sanda zaka taka, jijiya nawa aka ce ita wata ta kwanta, wata ta miƙe, wata ta tsaya, wata haka. Subhanallah. Ni'imomin suna da yawa, shi sai amaddakum bima ta'lamun. Ko baka sani baka sani. Akwai ni'imomin da Allah ya maka wanda wasu ka san su, wasu baka san su ba. Amaddakum.
أمدكم بأنعام وبنين.
Yace idan ba ku san ni'imomin ba, bari in gaya muku wasu. Allah ba ya ni'imce ku, ya muku madadi ba bi an'amin, da dabbobin ni'ima, na raƙumi, na shanu, na awaki, kaji, gashi nan. Ko ba naka ba ne, ko ba ka da kuɗi, sai wani ya yanka ce bismillah. Ɗauki cinya kana zarewa, a ina ka samu ta? Waye baka ita? Waye mahaliccinta? To duk waɗannan abubuwa ni'imomi ne da Allah ya muku. Wa banina, da kuma 'ya'ya mazaje, ba a ambaci mataye ba, ba ce wa banatin ba. Saboda a waɗanda ake magana ana so su gane ni'imomin Allah a sannan sun fi girmama ni'ima a matsayin 'ya'ya maza. Shi yasa sai aka bar musu abin da suka yarda shi ni'ima ne. Amma ba haka ba, 'ya'ya mata ma ai ni'ima ce. 'Ya'ya mata ni'ima ne. Waɗansu, wato ba wanda yake gane 'ya'ya mata ni'ima ne sai wanda Allah ya sa shi ya haife su. Ko ba gane ba? Idan 'ya'ya maza gaba ɗaya kake da su, sai ka ringa saboda ka ga wancan yana kaza, wannan yana kaza, wannan ya zama shugaban kaza, duk ya zama waɗannan. To wallahi baka san ni'ima 'ya'ya matan ba. Wanda tambayi wanda yake ya haifi mazan da matan, ko kuma matan ne da shi kaɗai, shi kuma ka ji shi ma irin ni'imar da Allah ya masa da su. Tausayi da abubuwa suna nan ƙarƙashin su. Ba sa ɓoyewa. Duk abin da suke da shi zai ce ba maka kaza nake da shi. Asa ba ya zo dan kanka ce kawo duka, sai a wasge ya ce gashi abin da aka samu. Amma mace ba abin da za ta ɓoye. Abubuwa dai da yawa na ni'imomi suna nan a ƙarƙashin 'ya'ya mata waɗanda suke ni'ima ne. To.
وجنات وعيون.
Haka nan da jannatin, yana ta ƙirga musu ni'imomi. Allah ya ni'imta muku, mu ya ni'imta ku da gonaki waɗanda suke basatin da kuma oyun anhar, waɗansu ainihin idandunan ruwa waɗanda suke gasu nan na ni'ima. Duk yadda kuke so haka kuke yi dai kawai. Wannan duk ni'imomi ne Allah ya muku, ba aibi ne cikin irin wannan ni'imar da ake kirgawa ba. A ce ɗin Allah ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza, ba aibi ba ne ba. Tsayuwa da godiyar ni'imar, rashin ta shine aibin. To.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To sai ya gaya musu, kun san abin da yasa nake muku wannan gargaɗin? Wallahi ba wani abu ne yasa nake muku gargaɗin ba, saboda na san abin da ba ku sani ba. Idan ba ku tsaya da abin da ya kamata ga Allah ba, to ni inni akhafu alaikum, ina muku tsoron azaba yawmin azimin, azabar wata rana, rana fa mai girma ce. Wannan kuma ba wai jama'ar sai yake gayawa ba, yana gayawa jama'a samu ma annabi mu ya gaya mana haka. Yana ji mana tsoron wata rana, dan wannan yake gargaɗin mu da abin da kan mu haɗu da wannan ranar ba daidai ba. Duk ɗan adam ana son ya haɗu da Allah, ya zama wannan rana shi yana farin ciki ya haɗu da ita ranar, ba yana baƙin ciki ya haɗu da ita ba. To ita ko in akwai haka, mutum yana son haka, sai ya yi tanadin haka ɗin. Sai ya yi tanadin haka ɗin. Allah sa ya zama tanadin namu dawwamamme ne. Akwai wasu suna yin tanadin guziri, ai akwai mai guziri amma yana zuba shi a inda zai zirare, yana tafiya yana zubewa. To Allah ya kiyaye. To abin da ya kamata guziri ya kai inda zaka kai shine guziri. To amin, amin. Dukkan wani azaba kuwa idan ta duniya ce, to ba sunanta azaban alim ba ko azabin azimin ba. Azabin azimin tana can lahira, Allah ya kiyashe mu. Kowace azaba ta duniya kake sha sunanta azaba karama, azaba wadda ba kowace iri ba, ba kowace iri mai raɗaɗi ba. Azaba mai raɗaɗi tana ranar lahira. Kuma a ranar lahira ɗin azabar kala-kala ce, wallahi kala-kala ce. Kaga ɗan wuta shi ana ganin ya shiga wuta, musamman kafiri ya shiga wuta bai shiga aljanna ba. Kaga rashin shiga aljanna ai azaba ce, ko bai shiga wutan ba, a ce ba a wuta kake ba amma kuma ba aljanna kake ba, to ai azaba kake, domin baka cikin jin daɗi irin wancan. To bare kuma a ce kuma ga wani abu ane maka. Shi kuma wanda kuma ya shiga aljannan, shi kuma idan bai yi ƙoƙari ya zama nagartacce ba, yana da abu a cikin, in ka shiga aljanna baka tare da annabi, shi ma ba azaba bace wannan? Ka shiga aljanna baka ga Allah ba, ba azaba bace wannan? To a dage sosai, azaba kala kala ce. To.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
To, a nan dai duk mutanen Annabi Hudu, wannan duk abin da aka faɗa sun ji. Ai kana sauraron ka ji me suka yi masa raddi da shi. To ga abin da suka ce, suka ce sawa'un alaina, ai mustawin indana. Daidai ne a wurinmu, a wa'azta, wannan wa'azin da kake yi, ka yi shi, am lam takun minal wa'izina, ko ma baka yi shi ba, da ka yi da kar ka yi, sawa'un mustawin indana, daidai ne a wurinmu. Yanzu idan ne shiru, to na faɗi wani abu da nake son a yi bare a yi? To da kai shirin da kai wannan magana duk ɗaya ne, da kake faɗa abin da za a yi, da kuma a ce baka faɗa ba duk ɗaya ne. Wanda ya shiru ai ba za a yi abin da zai ba, to kai da ka faɗan ma ba za a yi ba. Shi ne suka ce sawa'un ɗin kenan. Dan haka kamar sun ce ne ka hutar da kanka, ba mu da abin da za mu bi daga cikin abin da kake faɗa. Don haka ma muna maka, muna jin kanka a cikin kai, ka daina ta magana, ta magana, da kai shiru da kai magana duk ɗaya ne. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik, mu ba za mu bar abin da muke bauta dan wannan magana taka ba. Wa ma nahnu laka bi mu'minina, kuma mu ba za mu imani da kai ba. Da haka to kawai ka bari ka tafi. Sai suka faɗi dalilin da yasa ba za